Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan mai tambayar ke cewa, malam, muna maka fatan alkhairi, Allah ya biya ka da mafificin alkhairi, amin. Yace dan Allah malam, ai mana bayani game da kasuwancin mutum da kasuwanci. Mutum zai iya ɗaura kaya a status da sunan yana talla, amma babu kayan a hannunsa, sai idan an ce ana so sannan ya karɓo kuma ya ɗora ribarsa, ko kuma idan an ce ana son abu sai ya karɓi kuɗin ya je kasuwa ya siyo, sai ya ɗauki ribarsa a cikin kuɗin da aka bashi ya siya. Shin wannan kasuwancin ya halarta? Wannan mun sha amsa wannan tambayar cewa wannan ciniki ne na assalam, ciniki ne na assalam. Yayin da aka baka kuɗin ka ce ga abu, kuma wannan abin ya zamanto abu ne wanda ake iya tabbatar da shi da sifarsa. Za a faɗi, alal misali idan waya ce, za a faɗi ga nau'in wayar, ga sunanta, ga specifications ɗinta, ga komai da komai nata, sifa wadda yake zai ɗauke maka, wato zai ɗauke aljihala. Wannan duk abin da yake mausuf ne ba mu'ayyan ba, saɓanin wanda yake mu'ayyani. Mu'ayyani shine kamar wanda an riga an taɓa amfani da shi. Shi wannan ba za ka iya iyakance shi da sifa ba, saboda kowanne amfaninsa daban ne. Ba za ka iya tabbatar da kan cewa wannan an yi amfani da shi amfanin wata 6 ko amfanin shekara, kuma wanda ya amfani da shi amfanin wata 6 ɗin nan irin wanda yake kula ne, wanda kamar ya yi amfani da shi amfanin wata 3, wani amfanin wata 6 a wajensa kamar amfanin shekara ne. Duk wannan ba za ka iya zabtinsa ba. To saboda haka wannan shine al-mu'ayyan, shi ba a cinikin irin wannan ta wannan hanya. Amma abin da yake mazmun fi zimma, wanda zaka ce zaka kawo shi da irin sifar da aka faɗa, kuma zaka same shi ko ina zaka iya samunsa, domin shi mu'ayyani ai a wajen mutum ɗaya yake, shi ko wannan ko ina zaka iya samo shi. To idan ka nuna wannan, ka ce ga kuɗin, aka baka kuɗi ka siyo wannan, kai kuma sai ka je ka siyo shi da ainihin wannan sifar, ka kawo ma wanda ya saya, ka ɗora ribar ka a kai. Idan ya faru kan cewar da ka faɗa masa ga kuɗin, ka ɗora ribar ka a kai, da ka je lalubowa, da ka je saya, kasuwa ta canza, ba ruwansa, an riga an ƙulla ciniki, dole ka ɗauki asara, ka saya da ƙarin kuɗin. Ba za ka je ka koma ka ce a yi maka ciko ba, domin ka riga ka ƙulla ciniki. Wannan shine ƙa'idar cinikin salam, wannan ya halatta. Idan kuma baka karɓi kuɗi ba, in baka karɓi kuɗi ba, to wannan ba zai yiwu in ka ƙulla ciniki bayan baka karɓi kuɗi ba, to wannan kayi bai'u ma laysa indak. Domin baka riga ka karɓi kuɗi ba kuma baka da abu, ya zamanto kun samu wato musayan bashi da bashi. Kana bin sa kuɗin waya, shi kuma yana bin ka waya. To bashi da bashi haramun ne, sai dai in za ku ɗauki mu'amalar a mu'amalar alkawari ce, kan cewa ka yi alkawari za ka nemo masa, in ka nemo masa za ka tura masa, sannan ka ce ya turo maka kuɗin. Idan ka tura masa ko kuma ka samo ya ce ya fasa saya, to kana da haƙƙin abin da ka yi asara a ciki ya biya ka. In ka sayar ma da wani ƙasa da yanda ya ce zai saya, ƙasa da yanda ka sayo, ka sayar ma da wani kai akan asara, to shine ya sa ka kai asara, tunda alƙawarinsa shine ya sa ka je ka nemo wannan abu. To a lokacin nan zai biya ka asarar da ka yi. To wannan shine tsarin idan an yi da ba da kuɗi, wanda yake wannan ciniki ne tabbatacce. Idan an yi ba a ba da kuɗi ba, wanda yake wannan mu'amala ce ta alkawari, wanda ba zai tabbata ba sai yayin da aka karɓo kayan aka miƙa, sannan za a karɓi kuɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan tambaya ta biyu, to 'yar uwa ce take wannan tambaya, ta ce malam, mazan yanzu gaskiya ba sa kula da tarbiyyar yaransu, ban ce duka ba amma yawancinsu.
Wai suna gani idan sun kawo ci da sha sun gama, sai su bar uwa da yara, wai su ai suna gani sun gama nasu. Kuma wallahi malam, yaran sun fi tsoron maza, da zarar sun tsawatar za ka ga yaran sun fara shiga hankalinsu. Kuma wallahi tarbiyya da wuya, idan suna tallafa mana sai abin ya fi tafiya daidai. Ni ina yi daidai gwargwado, amma shi babansu sai dai sa ido. Idan na yi masa magana sai ya ce wai ai ni ce mai kula da tarbiyya. Malam, da gaske ne Allah ba zai tambayi uba ba sai uwa game da tarbiyya? A'a, Allah duk zai tambayi da uba da uwa. Hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun fi ra'iyatihi. Ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowannen ku makiyayi ne, kuma za a tambaye shi akan kiwon da yake, za a yi masa hisabi akai. Yace namiji makiyayi ne akan mutan gidansa. Mutan gidansa ya hada da 'ya'ya ko bai hada da 'ya'ya ba? To wa mas'ulun an ra'iyati, Allah zai masa hisabi akan su. Mace ya ce ra'iyatun fi baiti zawjiha, mai kula ce ga gidan mijinta, wa waladihi, da 'ya'yansa, wa mas'ulun an ra'iyatiha, za a tambaye ta akan wato kiwonta. Bil munasaba akan wannan, a kwanan nan ina ta samun tambayoyi daga waɗansu mata da suke a wani lokaci sha'anin kishi yana ɗiban su. Sai su ce in wato mijinsu ya saki matarsa da take da 'ya'ya, ya karɓi 'ya'yan saboda ta yi aure, tarbiyyarsu ta dawo wajensa, sai ta ce ita ba za ta yi tarbiyyar 'ya'yansa ba, ai ba su zauna lafiya da waccan matar ba, na haka ba za ta riƙe masa 'ya'yansa ba. Wannan saɓon Allah ne, saboda cin karo da wannan hadisin ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi, bai ce wa waladiha ba. Mai kula ce da gidan mijinta da 'ya'yansa, bai ce da 'ya'yanta ba. Kaga in ya ce da 'ya'yansa ya hada da 'ya'yansa nata da 'ya'yansa na wata, inda 'ya'yansa ne, haƙƙinta ne, wajibinta ne ta tsaya akai, amana ce. To amma abinda wannan 'yar uwa take faɗa na cewa iyaye maza ba sa kula da tarbiyyar, ba sa taimakawa wajen tarbiyyar 'ya'yansu, wannan kuskure ne. Tarbiyya abu ne wanda yake dole sai an haɗu tare za a yi, dole sai an haɗu tare za a yi tarbiyyar yara. Akwai abin da yake uwa ita ce za ta yi, duk abin da yake na tausayi da nuna kula da tarbiyya da kwanciyarsu da abincinsu. Shi kuma uba duk abin da ya ƙunshi na kula da wato a daidaitansu akan yin abin da yake shine daidai, da kwaɓarsu da gyaransu da ɗora su akan hanya da sa su akan tafarkin addini da kula da iliminsu da tarbiyyarsu. Shi yasa ma haƙƙin zaɓen makaranta a wajen uba yake, shine zai ce ga inda 'ya'yansa za su tafi karatu. Wannan ma yana ɗaya daga cikin wurare da ake yawan rigima da mata. Yawanci sai a bar mace sai ta je ta ce ta sha wahala wajen neman makaranta, shi kuma ya zo ya ce ba wannan yake so ba. To irin wannan bai kamata ta yi rigima da mijinta ba. In za ta iya bin sa a hankali su samu an ta shawurin bisa shawara a tsakankaninsu. A cikin shayarwa ma an ce idan suka yi bisa shawara a tsakankaninsu babu laifi a kan su yi wannan, ballantana akan abin da ya shafi tarbiyya da irin wannan. In ba zai iya karɓa daga gare ta ba, to ta san cewa maganarsa ita ce a gaba wajen sha'anin wato inda yaro za a tarbiyyantar da shi ta fuskar makaranta. Haƙƙin uba shine sama da nata. In ya ce ga yanda yake so sai ta yi biyayya, amma babu laifi ta kawo shawara, ya zamanto sun gina abin a bisa shawara a tsakankaninsu. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan sai ya ce, tambaya ta ita ce, malam, yanzu wannan bawan Allah da aka kashe mai iyalai, yanzu idan gwamnati bata kashe su ba, yanzu wanda ake samun wasu gwamnatin ke yafewa masu laifi, in wata rana aka yafe musu, idan ya gansu ya kashe su, menene hukuncinsa a gun Ubangiji? To an wannan yana ɗaya daga cikin illar, yana daga cikin illar da take damun mu.
Jinkirta zartar da hukunci bayan an yi, babu dalilin da za a jinkirta zartar da hukunci. Abinda fa yake faruwa kenan fa, sau da yawa za ka ga an yi ƙazamin laifi, kowa ana ta fata a ga kan cewa an zartar da hukunci, shiru shiru shiru, ba a yi ba har sai a manta, har sai a manta. Sai ka ga ya tabbata kan cewa mu ba ma aiwatar da shari'ar Allah. Kuma wannan laifi ne da gwamnoni suke ɗauka. Ba mu san tsoron da gwamnoni suke ji ba, ba za su sa hannu bayan an yi laifi akan a zartar da hukuncin Allah ba. Shi yasa ƙasar Saudiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya laɗafa musu ta fuskar tsaro da ta fuskoki da dama, saboda daga zarar an kai musu, in aka yi musu wannan hukunci, su ma ana bin dukkan tsara, dukkan ƙa'idodi ɗin. Za a kai ga kotu, za a kai kuma ga za a kai ga mahkamatu tamyiz, wadda yake za ta tantance cewa shari'ar da aka yi ba a kuskure ba. Sannan a kai abin nan a majalisul, wato majalisul qada al'ali, majalisi na alƙalanci na ƙoli, su duba shari'a su tabbatar, sannan a tura ma sarki. In aka tura ma sarki, sannan a fitar da kan cewa zai faɗa yayin da ake cewa za a zartar da hukunci, yadda suke faɗa a cikin rediyo ko a cikin jarida da a rediyo da a talabijin. Za su karanta hatta abin da aka rubuta daga fadar sarki. Ya ce bayan duk wannan, umarninmu ya zo da a zartar da abin da shari'a ta tabbatar da shi akan wannan mai laifi wane da wane da wane. Wannan an yi haka ne domin dukkan al'umma, dukkan mutane su san kan cewa duk wanda ya yi ƙoƙarin laifi, duk wanda yake yin laifi, yake nema ya kawo wato a barazana ga zaman lafiyarmu, to haka wannan shine zai zamanto makomarsa. To in aka faɗa kuma aka faɗa a wannan a cikin labaran, sai ka ji sun faɗa an riga an tabbatar da zartar da wannan hukuncin na kisa akan wani, akan a bisa wannan umarni na sarki da aka yi bisa abin da shari'a ta tabbatar. To wannan shine abin da zai sa mutane su san cewar akwai shari'a, domin babu Allah maɗauka, kamar da Sayyidina Usman ya ce, abin da Allah bai kawar da shi da wa'azi na Alkur'ani ba, Allah yana kawar da shi da ƙarfin mulki. To ƙarfin mulki shine shari'a. Saboda haka irin wannan abin idan aka yi jinkiri har wata gwamnati ta zo ta ce ta yafe, kamar irin abin da aka zo aka yi masu abin nan, masu fatocin ƙwaya, aka ce an yafe musu. Wadda ta kashe mijinta aka yi hukunci a kanta, aka ce an yafe mata. Ai ba wanda yake da haƙƙin ya yafe wannan. Alfarma ba a yi, alfarma kan a haƙura don Allah kar a zartar da hukunci ba a yi. A kan Makhzumiyya, jiya na ambata a cikin huɗu ba, wannan al-Makhzumiyya daga babban gida take da ta yi sata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yanke hannunta. Danginta suka taru suka ce yanzu haka za a je a yanke hannunta? Suka ce a je a nemi alfarma. Suka ce to wa zai iya fuskantar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai aka ce ai sai badaɗinsa ɗan lele Usama. Aka tura shi, ya je ya ce ya Rasulallah, ina neman alfarma akan wadda ta yi sata, kar a zartar da hukuncin akanta. Ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillah, kana neman alfarma akan kar a zartar da haddi daga cikin haddin Allah? Sannan ya ce waimullah, na rantse da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Da Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce ta yi sata, da na yanke hannunta. To haka ai kurunkus. To ba a wato shi shugaba zai iya yafe abin da ya zamanto cewa haƙƙin al'umma ne ga baki ɗaya. Kamar alal misali wanda ya ci dukiyar al'umma zai iya cewa ya yafe masa. An irin waɗannan zai iya yi idan ya zamanto maslahar ta fi mafsada, tunda tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Duk abin da shugaba zai yi sai abin da yake akwai maslaha. Amma abin da yake haddi ne daga cikin haddin Allah, Allah ne ya ce a yi, ya tabbata, Shine Allah ya ce an-nafsu bin nafs, rai a kashe in ya kashe wani rai. To ba wanda yake da ikon ya ce zai canza wannan. Duk wanda ya canza wannan to zai fada wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humuz zalimun. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin, amma alhamdulillah da aka yi ta hayaniya ai an koma, shi ma shugaban ƙasan ya koma baya ko? Ya janye. To don haka bai kamata kuma mu rinka shiru ba. Irin wa'annan abubuwan in sun zo mu tashi mu magana. Mu magana ba kawai a social media ba, a rubutu, a ko ina, mu tara mutane a press conference. Shine abin da za mu iya yi. So sannan wannan ya ce neman shawara ne. To sai a waya kuma akwai lokaci. Wannan ya ce meye hukuncin abin da iyaye suke faɗa wa 'ya'yansu cewa ina alfahari da kai? Haka wasu 'ya'yan ma za ka ji suna cewa suna alfahari da iyayensu. Shin wannan ma yana daga cikin yin alfaharin da Allah baya so? Ina addu'a Allah ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali mai albarka, amin. A'a, wannan baya cikin wannan. Wannan dan ka ce kana alfahari da wani, wato kana farin ciki da shi akan, wato, akan cewa wannan ɗanka ne, ko akan cewa wannan mahaifinka ne. Wannan mahaifinka ne, kana alfahari cewa mahaifinka ne, shi zai faranta masa rai. Haka shi ma yaro idan uba ya gaya masa wannan zai faranta masa rai, ya ji ya samu cewa ana nuna masa soyayya. Wannan ba shine alfahari ɗin ba. Alfahari shine ka rinka tinƙaho kai kana da shi, kamar yanda Ƙaruna ya yi. Ya fito a cikin ƙawarsa yana taƙama, yana taƙama. Ya ce wannan duk abin da kuke gani, wato wani cancanta ce nake da ita aka bani. Ni ne na cancance ta, ƙarfina ne da sanina da ilimina. To wannan shine fariya da alfahari da abin da kake ganin kana da shi da ni'ima, ba tare da ka dangana zuwa ga Allah ba. Ba tare da ka dangana zuwa ga Allah ba. Ai shine, ina ganin ai abu ne wanda yake a bayyane daga kissar ashabul jannataini ko? Yani ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Na fi ka yawan dukiya, na fi ka yawan jama'a. Kuma ma ni ba na tsammanin wannan dukiyar za ta kare, kai alkiyama ma ba za ta tashi ba. Kuma ma in ma da ta tashi, in na koma wajen Ubangiji na, sama da wannan zan samu. Kaga wannan shine fariya. To wannan shine aka hana. Amma wannan dan ka ce kana alfahari da iyayenka ko kana alfahari da 'ya'yanka, wannan yana daga cikin abin da yake sanya farin ciki da kwanciyar hankali a cikin waɗanda ka gaya ma haka, abin da yake ƙara danƙon soyayya ne a tsakani, wannan babu laifi a kansa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatanmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah muna roƙonka ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Akwai ɗan uwanmu mai halartar wannan masallaci a koyaushe, Ibrahim Umar, wanda ake masa aka san shi da Baba ko Babawo, wanda ya rasu yau da safe. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka kyauta bayansa, zurriya da ya bari Allah ka zamanto gatansu, Allah ka jibince su, Allah ka jibinci tarbiyyarsu, Allah ka yi musu albarka. Akwai ɗan uwa wanda mahaifiyarsa ba ta da lafiya sosai, tana Sokoto. Muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya, Allah ka tayar da kafaɗarta. Akwai ɗan uwa wanda shi ma mai zuwa wannan majalisi musamman cikin Ramadan, General Sarki Mukhtar, da ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Haka zalika akwai ɗan uwanmu Malam Nafi'u Baba Ahmed, sakataren Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci a wannan ƙasa, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka tada kafaɗunsa, Allah ka yaye masa larurarsa, Allah ka ƙarfafa shi da lafiyarka. Akwai kuma masu neman addu'a kan kariya da suke nema da su da zuriyarsu, muna roƙonka Allah ka ba su tsari da kariya. Akwai Alhaji Abubakar yan garkuwa, yan Aji Abubakar, wanda mutanen garkuwa suka yi garkuwa da shi da ɗan uwansa a kudancin Kaduna, muna roƙonka Allah ka kwato su, Allah ka kasance tare da su, Allah ka amintar da su, Allah ka karɓo su da ƙarfinka. Akwai mai neman addu'a akan al'amuransa, muna roƙonka Allah ka kasance tare da shi, Allah ka yassare masa al'amuransa. Masu neman visa umra domin wannan wata mai zuwa na Ramadan, Allah ka yassare musu, Allah ka yassare al'amarin visa ɗin nan ga bayinka. Maniyyata wanda suka yi azama, Allah ka yassare musu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا.